الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 22 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1422 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 7 ga watan 12 shekara ta 2001 miladiya. Jiya mun tsaya ƙarshen suratul Naba, yau kuma za mu tashi farkon suratul Nazi'at. Suratul Nazi'ati makkiya ce, tana kunshe da ayoyi 46, kuma ita ce jerin sura ta 79 in ka faro kirge daga sama. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya fahimtar da mu ma'anoninta daidai. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة.
Bayan bismillah Ubangiji ce wannazi'at, ina rantsuwa da mala'iku waɗanda suke zare ran kafirai, gharqan, bisa ga tsanani da wahalar da su. Wannashitati, kuma ina rantsuwa da mala'ikun rahama waɗanda suke zare ran mummunai nashtan, a hankali cikin kwanciyar rai ba tare da wahalar da su ba. Wasabihati, an yi fassara guda biyu a kansa. Waɗansu malaman suka ce as-sabihat su ne taurari masu kaiwa da komowa a sararin samaniya. Sabahan wato waɗanda suke yawo kamar yadda mutum ke yin ninkaya cikin ruwa, haka taurari ke kaiwa da komowa gabas da yamma, sama da ƙasa a sararin samaniya. Waɗansu malaman suka fassara as-sabihati da cewa dai su ne mala'iku waɗanda suke kaiwa su komo don saboda zartar da umarnin Ubangiji. Fasabiqati sabqa, lafazin as-sabiqat wato waɗansu malamai sun fassara shi da rayuka da ake karɓa na mummunai. Lokacin da aka karɓi rayuka suna rigengeniya zuwa ga mustaqarri rahmatullahi ta'ala, wurin rahamar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, sabakan iyakacin rige, wato suna rige da juna, kowane rai na ƙoƙarin riga ɗan uwansa inda rahama take. Irin yadda a nan gidan duniya ma'abuta rayukan suke yin tsere wajen ayyuka na alkhairi, suke gasa na abin da ya shafi imani da al'amalus salih. Fal mudabbirati amra, ina rantsuwa da mala'iku al mudabbirati waɗanda suke zartar da amran al'amarin Ubangiji da ya ce za a yi a kowane yini. Wato mala'iku na zartar da abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya umarce su, wanda ake turo su domin koro da iska da ke ɗauke da girgije suna yi, waɗanda ake umartar su domin busa rai suna yi, waɗanda ake umartar su domin karɓar rai ɗin suna yi. Kaga almudabbirati kenan, amran wato al'amarin Ubangiji. To waɗannan nau'ikan rantsuwa Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai faɗi sababin rantsuwar ba, wato jawabul qasm din sai kasance an shafe shi. To amma dai idan an shafe shi, mutum yana da hanya ɗaya wajen gano menene jawabul qasmi. Hanya ta farko, ya kalli siyakin ayoyi ɗin, dan akwai lokacin da ba za a ambace shi ba, amma jerin ayoyi da zubin kalmomi na iya bayyana maka menene jawabul qasmi. An gane ko? Da Allah ce yawma tarjufur rajifa, tunatar da su ranar da mai girgiza za ta yi girgiza, wato busa ta farko da za a yi kenan, wadda a ita ne kowa zai mutu. Fasa'ika man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Tatba'uha ar-radifa, mai maye gurbi kuma na tafi a bayanta, busa ta biyu kenan, wadda idan an yi kowa zai tashi. Summa nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Fadin wannan al'amari ya nuna abin da aka yi rantsuwa dan shi magana ce ta tashin kiyama. Ina fata an fahimta. Kuma hanya ta biyu ta gano jawabul qasmi, sai mutum ya kalli ayoyin da suka yi kama da wannan a wani wurin da an yi rantsuwar kuma an faɗi sababin da yasa aka yi rantsuwar, kamar wazzariyati zarwa, falhamilati wiqra, faljariyati yusra, falmuqassimati amra, innama tu'aduna lawaqi, innama tu'aduna lawaqi, innama tu'aduna lasadiq, wa inna ad-dina lawaqi. Kaga a nan an faɗi jawabul qasmi shine innama tu'aduna.
Kuma irin rantsuwar da ke nan ta yi kama da irin rantsuwar da ke can. Az-zariyati zarwa, falhamilati wikra, faljariyati yusra, falmuqassimati amra. Da lafazin az-zariyati da alhamilati da aljariyati duk akwai saɓani akai, mala'iku ko ba mala'iku ake nufi ba. Amma wajen falmuqassimati amra kowa yadda mala'iku ake nufi. Kamar yadda a nan gurin kuma da annazi'ati da annashitati da as-sabihati da as-sabiqati duk akwai saɓani akai, amma fal mudabbirati amra galibin zancen malaman tafsiri shine mala'iku ake nufi kadai. To kaga abin da ke can yayi kama da nan gurin. Ashe jawabul qasami din da ke can ma iya aro shi mu kawo shi nan, li'anna alqur'anu yufassiru ba'dahu ba'da. Dan shi alqur'ani ɓangaren suna fassara ɓangare, sashin suna na fassara sashi. Yawma tarjufu ar-rajifa tatba'uha ar-radifa. Allah ce qulubun yawma idhin, waɗansu fuskoki, waɗansu zukata, yawma idhin a wannan rana, wajifatun, a firgita suke, a tsorata suke. An gane ko? Sai ce
أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كروة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة.
Bayan zukata suna cikin firgici, absaruha gannan su kuma idanun waɗanda ke da wannan zukata khashi'atun dun sun sassauta su ta yadda mutum baya iya daga kansa sama, saboda yana cikin zama na kaskanci na rashin tabbas, ya riga ya san aikinsa baya da kyau kuma baya da imani kwakwara, da haka ba zai yiwu ya samu tsira kai tsaye ba. Yaquluna, masu irin waɗancan zukata, wato waɗanda ba su da imani, zaka ji suna cewa a inna lamarduduna fil hafira. A nan duniya in an mutu wazi kenan, cewa za a mutu za a yi hisabi, sai su ce a inna, yanzu mu, lamarduduna, za a maishe mu, fil hafira, kamar yadda halittar mu take a da a karan fari. A idza kunna izaman nakhira, shin yanzu idan mun kasance kasusuwa nakhiratan waɗanda suka saje da ƙasa, wato suka narke cikin ƙasa, baliya kenan shine nakhira, wato zai iya yiwa a tayar da mu a mayar da mu da gabbai da jiki da komai da komai yadda muke da? Qalu, sai suka ce tilka idan karratun khasira. Tilka, waccan komarwa da aka ce za a yi, idan in ma har an yi ta, karratun khasira, ta zama komarwa da ke cike da hasara. Abin nufi in har da gaske ne din za a tashi kiyama a maishe mu yadda muke, to mun zama hasararru. To ba da gaske ba ne, dan haka ba za a yi ba. Abin da suke nufi kenan, ma'ana sun kore tashin kiyama. Sai Allah ce fa inna ma hiya zajratun wahida, ita kiyama ba komai bace face tsawa guda ɗaya, zajratun wahida, tsawa guda ɗaya, busa da za a yi ta ƙarshe wadda da ita za a tashi. Fa iza hum, kawai sai ga mutane, bisahira, a filin tashin kiyama din, shine sahira, busa ɗaya kawai za a yi. Thumma nufikha fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun wa ashraqat al-ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a al-kitab wa ji'a bin nabiyyin wash-shuhada wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamun. Busa ɗaya kawai sai kowa ya tashi a filin, ba wanda ya sai ce ba zan zo ba. Yakhrujuna min al-ajdasi sira'an ka'annahum ila nusubin yufidun yasduru an-nasu ashtatan li yuraw a'malahum. Ba wanda ya sai ce ba zan je ba, ko yi taurin kan zuwa. Sai Allah ce
هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى.
Ubangiji ce hal ataka hadisu Musa, shin labarin Annabi Musa alaihi salam ya zo maka? Izna dahu rabbuhu, lokacin da ubangijinsa ya kira shi, bil wadil muqaddasi, a wannan fili wanda yake mai tsarki. Abinda ake kira alwadi shine magudanar ruwa, wato wuri mai faɗi, korama inda ruwa ke gudana da damana. Waɗansu malamai suka ce wadi shine fili da ke tsakanin dutse da dutse. Bil wadil muqaddasi, a wannan fili mai albarka ko mai tsarki, tuwan, wanda ake kiran shi da suna Wadi Tuwa, wato suna ne na wurin.
Tuna wannan lokaci, lokacin da Ubangiji ya kira shi Annabi Musa ya ce da shi izhab ila fir'auna, ka tafi wurin fir'auna, innahu tagha, lalle shi yayi shishigi, ya allantar da kansa, ya mayar da kansa mai siffa ta rububiyya ko uluhiyya. Fa qul, ka ce da shi hallaka ila an tazakka, shin kana son in tsarkakar da kai ko in faɗa ma kalmomin da idan ka faɗe su za ka tsarkaka, ka zama bawa tatacce salihi nagari, wa ahdiyaka, kuma in shiryar da kai ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka, fatakhsha, ka tsorace shi, ka zanto ka kaskantar da kai gare shi, ka yadda da wannan, kana so in faɗa ma haka? Sai ce
فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Fa'arahu al-ayatul kubra, sai ya nuna masa babbar aya ko alama. Na sha faɗa mana a baya cewa lafazin aya yana ɗaukar ma'anar mu'jiza, sannan kuma yana ɗaukar ma'anar al-ayatul kauniyya, aya ta sararin sama, wato kamar abin da ya shafi girgije, saukar ruwa, fitar tsiro, zuwan dare, rana, dukkan waɗannan ayoyi ne. An gane ko? Kamar yadda kowace mu'jiza gagara koyo da annabi ke zuwa da shi ga mutane dan gaskiyar cewa shi manzo ne daga Allah, shi ma ana kiransa aya. Walaqad ataina Musa tis'a ayatin bayyinat fas'al bani isra'ila iz ja'ahum faqala lahu fir'aunu inni la azunnuka ya Musa mashura. Amma al-ayatul kauniyya su ne allati sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq aw lam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid ala innahum fi miryatin min liqa'i rabbihim ala innahu bi kulli shay'in muhit. Wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna 'alayha wa hum anha muridun. Kaga aya a nan ana nufin juyawar dare da rana, saukar ruwan sama, fitar da tsiro, duk aya ce, wato alama bisa ga samuwar Allah wanda ke shine alqadir almuqtadir, wanda ke sarrafar da komai kuma ke kaddara abu, abubuwa suke gudana gwargwadon yadda ya kaddara su. Sannan kuma aya mu'jiza, sannan kuma aya a bar karantawa, aya ta alqur'ani kenan. Allah ce fa arahu al-ayatul kubra, Annabi Musa sai ya nuna Fir'auna babbar aya. Babbar ayar Annabi Musa kuma ita ce wato sanda. Dan ya ce in kunta ji'ta bi ayatin fa'ti biha in kunta min as-sadiqina. Yace fa alqa asahu fa idha hiya thubanun mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin. Wato da sanda din da kuma hannunsa ya rinka kyalli, wannan ma duk aya ce. Sanda din aya ce, ita kuma a kyallen da hannunsa yake aya ce. Dan Allah ce takhruju bayda'a min ghairi su'in, sai ce ayatan ukhra linuriyaka min ayatina al-kubra. Ina fata an fahimta. Wato kaga dukkan waɗannan ayoyi ne. Fakazzaba, sai Fir'auna ya karyata Annabi Musa alaihi salam. Wa asa, ya saba, ya kangare. Thumma adbara, sannan ya juya baya. Ya sa'a, yana ta yunkuri, yana bin hanyoyin da zai bi ya rushe da'awar Annabi Musa alaihi salam. Fa hashara, sai ya tara mutanensa, ko ya tara mabiyansa, ko ya tara matsafansa. Duk waɗannan maganganu guda uku malaman tafsiri sun yi. Hashara ya tara dukkan mutanen gari. Fa hashara ya tara yan fadarsa na kusa kusa, mala'u kenan, akabira mujrimiha. Hashara kuma ya tara matsafa, arsala fir'auna fil madaini hashirin inna haula'i la shirzimatun qalilun. Duk ya ɗauki wannan ma'anan. Fanada, sai ya kira da babban murya a cikin mutane. Fa kala, ya ce ana rabbukumul a'la, ni ne Ubangijinku mafi girman. Wato ya daban da shi akwai wani ubangijin, to amma shi ne babban, sai dai wancan ya zama ƙasa da shi. Wannan fir'aunancin kenan. Fa akhadahu Allah, sai Ubangiji ta'ala ya kama shi nakalal akhirati wal ula, wato da uqubar kalmar farko da kuma kalma ta biyu. Kalmar farko da ya tara mutane ce ya ayyuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahin ghairi fa auqid li ya Hamanu ala tini faj'al li Sarhan la'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni la azunnuhu min al-kadhibin. Ai wannan kalma ce mummuna. Yace da mutane ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san kuna da wani abin bauta ba sai ni. Sai kuma ya zo yayi wannan ta biyu, ana rabbukum al-a'la.
To da Ubangiji ta Allah ya tashi damkar shi da azaba, sai ya hada masa sakamakon kalmomin biyu, nakal al-akhirati wal ula. Wannan a wani tafsirin kenan. A wani tafsirin suka ce nakal al-akhirati wal ula, sai aka danke shi da azabar duniya da ta lahira. To amma wani zai ce to ai ta lahira ba ta riga ta zo ba. Sai aka ce an ba da bayanin zuwanta da fi'ili madi wanda ke nuna kaman ta zo dan tabbatuwar zuwan nata, kamar yadda Allah ce ne waja'a rabbuka wal malaku, ai bai riga ya zo ba, sai nan gaba din zai zo. Waji a yawma izin bi jahannam, ai ba a riga an kawo ta ba, sai nan gaba za a kawo ta. Amma sai aka kawo da labarin fi'ili madi dan tabbatuwar faruwar abin. Fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula, sai Ubangiji ta'ala ya danke shi da azabar duniya da kuma azabar lahira. Azabar duniya ta riga ta same shi, azabar lahira kuma za ta zo nan gaba. An fahimta ko? Ko dai mu ɗauki al'ula da al'akhira kalma ta farko da ta biyu, ko mu ɗauki al'ula da al'akhira, duniya da lahira. Duk malamai sun fassara wannan aya da wannan. Sai Allah ce inna fi zalika la'ibratan, lalle a cikin hakan akwai izina da wa'azi liman yakhsha, ga wanda yake jin tsoron Allah. Ma'ana jerin waɗannan ayoyi da suka kawo takaitaccen labarin Fir'auna, kamar ana isar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne cewa mutanenka da suka gangare maka a yau, suka kafirce maka, duk tsiyarsu ba su kai Fir'auna ba. To ga yadda ƙarshen Fir'auna ya zama, to sufa. Ina fata an fahimta. Duk bijire wasu su cewa suka yi ba za a iya tashin su ba, sun yadda akwai Allah, amma maganar ya tashe su ne ba zai iya ba. Shi ko Fir'auna ta yi Allah ma shi shine Allah, in ma akwai wani to shine babban. Cikin su ya fi tsiya kenan? Kaga Fir'auna ya fi su tsiya, amma bai gagari Ubangiji ba. Fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. To shikenan, sai su kuma sai su gagari Allah? Ba za su gagari Ubangiji ba. Ina jin ba ma bukatan bayani filla filla game da kisar Annabi Musa da Fir'auna, dan bayanin da muka yi lokacin da muke cikin suratul Araf ya tsara kowane bayani, wato a cikin tafsiri na 95 ne ko 6, na manta. Ina fata an fahimta. To sai Allah ce
أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم.
Ubangiji ce a antum ashaddu khalqan, shin yanzu ku ne halittar ku tafi ƙarfi, amis sama, ko kuma halittar sama? Banaha, Ubangiji ya gina ta, rafa'a samkaha, ya ɗaukaka rufinta. As-samku shine rufi na sama, an gane ko? Fasawaha, ya daidaita ta bisa ga girman da yake buƙata da kaurin ginin irin yadda yake so, kamar yadda kudura da iradarsa suka so. Wa aghtasha lailaha, kuma Ubangiji ya suturce daranta ita sama din. Wa akhraja duhaha, kuma ya fitar da hantsinta. Aghtasha, akan ce ghatisha, akan ce aghtasha. Ma'ana idan an ce ghatisha lailu, dare yayi duhu. Haka kuma aghtasha lailu, kuma dare yayi duhu. Aghtashahu Allah subhanahu wa ta'ala. Wato dai an al-ghatshu ne shi, abin da al-ghatshu ke nufi shine al-ghabash, wato duhu kenan. Aghtasha lailaha, Ubangiji ne ya kawo dare ya zama mai duhu. Wa akhraja duhaha, kuma ya fitar da hantsi subhanahu wa ta'ala, hantsi din kuma ya zanto mai haske. Wal arda ba'da zalika, ƙasa kuwa ba'da zalika, bayan haka. Haka waɗansu malamai suka ce. Waɗansu suka ce ba'da zalika ai ma'a zalika, an gane ko? Utullin ba'da zalika zanim, suka ce ai ma'a zalika shine ma'anan ba'da zalika, an gane ko? Wato ita kuma ƙasa ba'da zalika, ko ka ce bayan haka, ko ka ce ba'da zalika tare da haka, da haha, Ubangiji ya daidaita ta. Akan ce da ha fi'li madi, yad'u mudari'i, ad-dahwu shine masdarin kalmar, wanda na nufin albastu, shimfiɗa abu ka daidaita shi. Ina fata an fahimta. Wal arda ba'da zalika dahaha akhraja minha, Ubangiji ya fitar daga cikin ta ita kasa din ma'aha, ruwanta, wa mar'aha, da makiyayarta inda ake shuka ko a kiwaci dabbobi. Wal jibala arsaha, duwatsu kuma wato ya kafar da su su zanto turaku na ita ƙasa ɗin ta yadda ba za ta yi raurawa ba. An gane ku? Wal jibala autada kenan. Mata'an lakum wa li'an'amikum, abin da ya fitar na waɗannan al'amura mata'an lakum, domin amfanin ku ne, wa li'an'amikum, da kuma na dabbobin ku.
Shine malamai suke cewa ga kalmomi kaɗan amma ko ma'ana cikakkiya. Ababe guda biyu Allah ya faɗa, akhraja minha ma'aha wa mar'aha. Karkashin ruwa ɗin nan da kuma abin da ya shafi mar'a, wato makiyaya, waɗannan a cikin su ne gaba ɗaya aka samu mata allakum wa li'an'amikum, wanda lafazin mata baya nufin abinci kaɗai, har da abinci da sutura da wurin gini da kayan jin daɗi duka dai a cikin ƙasa ɗin ne, kuma ƙarƙashin alma'u, ƙarƙashin almar'a. Ina fata an fahimta. Domin daga cikin almar'a ne za a samu abinci, za a samu kayan marmari, za a samu abincin dabbobi. Kuma daga cikin almar'a ne za a samu tsiron da wato ainihin auduga za ta fito, wadda daga cikinta muke saka kayan da muke sawa. Ya bani adama kada anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum warishan wa libasu taqwa zalika khair zalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun. Sai Allah ce kada anzalna alaikum libasan, mun saukar muku da tufafi daga sama. Yo, wa taba ganin an yi ruwa kuma shaddoji sun fado daga sama, ko ya duka ko turmunan turaman atamfa? To amma kasancewar da ruwa ne da ke fitowa, da ke sauka daga sama, ya sauka cikin ƙasa, sannan kuma tsire su fito a cikin tsiron nan ake samun abin da ake saka waɗannan tufafin da shi. Karshe dai kuma ni'imar ruwa ce har ta kai zuwa ga tufafi. Ni'imar ruwa ce za mu ci, ni'imar ruwa ce ta kai har zuwa ga tufafi. Shi yasa ce mata allakum, dan amfaninku, wa li an'amikum, da na dabbobinku. Sai Allah ce
فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Lafazin at-tamma ɗaya ne daga cikin sunayen tashin kiyama, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa, da at-tamma da as-sakha da al-haqqa da al-qari'a, dukkan waɗannan sunaye ne daga cikin sunayen tashin kiyama. Fa idza ja'at at-tammatul kubra, an ambace ta da suna at-tammatul kubra. Su Laraba idan sun ce at-tamma suna nufin musiba wadda take shafar kowa da kowa, wanda ba wanda ya isa ya kauce mata. Al-kubra kuma ga ta babba, bayan dama can tamma ta isa. Shi yasa idan an yi ambaliyar ruwa sai su ce tamma sailu ko su ce tammal ma'u. Madi ɗinsa kenan tamma, mudari'i yatimmu, kaman dajja yadijju, wato ainihin ruwa ya wuce iyaka, ruwa ya wuce misali, kaga ya rushe gidaje, ya bata amfanin gona kenan. Fa iza ja'at at-tammatul kubra, idan babbar musiba ta zo, ita ce ranar tashin kiyama. Yawma yatazakkaru al-insanu ma sa'a, ranan da dan adam zai rinka tuna irin abin da ya gabatar na aiki mai kyau ko marar kyau. Wa burrizatil jahimu, za a bayyanar da wutar jahannama, liman yara, ga wanda ke gani da ido. Wato burrizatil jahimu, aljahimu ɗaya ne daga cikin sunayen jahannama din. Fa amma man tagha, to amma dukkan wanda ya shishigi ya ƙetare iyakar Ubangiji, wa asarar hayatar duniya, ya fifita rayuwar duniya sama da ta lahira. Allah ce bal tu'thiruna hayatad dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Menene fifita duniya? Ta yadda akan ta kake tunani, kake kaiwa ka komo da faɗi da tashi ɗinka duk gaba ɗaya a cikin harkokin duniya ne, baka tunanin lahira ko addini ko makoma. Ya za a samu kuɗi, ya za a yi gida, ya za a yi mota, ya za a yi kaza, wannan shi kaɗai ka sa a gaba. Amma ba ya za a yi sallah, ya za a yi azumi, ya za a yi musulunci ya ci gaba, ya za a yi gari kaza ana buƙatar liman, gari kaza ana buƙatar islamiyya, wuri kaza ana buƙatar makaranta, wuri kaza ana buƙatar mai karantarwa. Ba ka da wannan tunanin, kuma baya cikin ajandar ka ta cikin rayuwa. Kai duniya kawai ka sa a gaba, shine wa asral hayatad duniya. Duk wanda wannan ya zanto shine makomarsa, fa halinsa, fa innal jahima hiya al ma'wa, to lallai wutar jahannama ita ce makomarsa. Allah ya tsare mu. Wa amma man khafa maqama rabbih, amma dukan wanda ya ji tsoron tsayawa gaban Allah ranar tashin kiyama, wa nahan nafsa anil hawa, ya hana rai abin da take so. Dan galibi abin da zuciya ke so zaka samu abu ne wanda yake akwai sabawa Allah a ciki. To dole idan mutum ya hana ta abin da take so, to lokacin nan kenan yake bin Allah, yake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To mai irin wannan kuwa fa innal jannata hiya al ma'awa, aljanna ita ce makomarsa. Allah sa mu cikin su.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها، فيم أنت من ذكراها، إلى ربك منتهاها، إنما أنت منذر من يخشاها، كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
Yas'alunaka, su mutanen Makka suna tambayar ka an sa'ati dangane da tashin kiyama, ayyana mursaha, yaushe ne tabbatuwarta take. Fima anta min zikiraha, to kai a cikin me yasa, fima anta, dan me yasa kai min zikiraha kake ta yawan tambaya game da ita? Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da mutanen Makka suka yawaita tambaya akan tashin kiyama, tashin kiyama, shi ma sai ya ci gaba da roƙon Ubangiji, yaushe kiyama za ta tsaya, ya Ubangiji a sanar da ni, ya Ubangiji a sanar da ni. Sai Allah ya ce fima anta min zikraha, dan me kai kafe yawan ambatan tashin kiyama wai a sanar da kai lokacin? Ila rabbika muntahaha, ya zuwa wurin Ubangijinka ne makurar ilimin ta yake, banda shi babu wanda ya sani. Innama anta munziru man yakhshaha, sanu dai kadai kai kana yin gargaɗi ne ga wanda yake jin tsoron ta ita kiyama din, ga wanda yake jin tsoron kaskancin wannan yini. Ka annahum yawma yarawnaha, su masu karyata ta kai ka ce su a yinin da za su ganta lam yalbasu, ba su zauna ba a cikin wannan gida na duniya, ko kuma ba su zauna ba a cikin kabari bayan mutuwarsu zuwa lokacin da za a tashi kiyama, illa ashiyatan, face dai kawai sun zauna ne yini ɗaya, au duhaha, ko kuma da hantsi. Suna ganin kamar daga bayan la'asar ne zuwa faduwar rana kawai suka zauna cikin kabari aka tashi kiyama, ko kuma rayuwar da suka yi, ko kuma suna ganin kawai daga hudowar rana ne zuwa lokacin hantsi dan zaman lokacin da suka yi. Ma'ana dai duk masu karyata ta za su yi mamakin faruwar ta lokacin da ta faru. Suratu Abasa sura ce madaniya, kuma tana kunshe da ayoyi 42, kuma ita ce jerin sura ta 80 in ka faro kirge daga sama. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon fassara ma'anonin ta daidai. Mai Allah ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى، وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى، وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى.
Ubangiji ya ce abasa ya ɗaure fuska, wa tawalla ya kuma juya baya. An ja'ahul a'ma, kawai don wani makaho ya zo wurinsa. Wa ma yudrika, wa ya sanar da kai la'allahu yazzakka, cewa shi wanda ka fuskanta ka ƙyale makahon yazzakka zai tsarkaku, zai karɓi kalmar shahada, zai shiga musulunci, aw yazzakkaru, ko zai ji wa'azi, fatan fa'ahu dhikra, kuma wa'azi din yayi masa amfani. Wa ya sanar da kai wannan? Wani tabbas kake da shi game da wannan? Amma man istaghna, amma wanda ya wadatu babu ruwan shi da kai, fa anta lahu tasadda, sai gashi kai kana fuskantar sa, kana ƙoƙarin tallata masa addinin shi, ko babu ruwan shi, ba ma ya kwaɗayin shiga cikin sa. Wa ma alaika alla yazzakka, menene laifin da ke kanka in bai tsarkaku ba? Wa ya ce sai ka damu da shiga musuluncinsa? In ya ki shiga bai cutar da kai komai ba, ba za a kama ka da hisabinsa ba. Shine wa ma alaika Allah ya zakka, ba wani laifi akan ka dan bai shiga musulunci ba. Ma alaika min hisabihim min shay wa ma min hisabika alaihim min shay, laysa alaika hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Wa amma man ja'aka, amma wanda ya zo maka, yas'a ay yaqsiduka, yana fuskantar ka, kai ya nufato gadan-gadan dan ya karu, wa huwa yakhsha, Yana mai jin tsoron Allah da kaskantar da kai, fa anta anhu talaha, sai gashi kai kana shagala ga barin sa, ka ƙyale shi. At-talahi shine at-tashagul, wato ka ƙyale, ka shagalta da wani abu bayan ga wani abun kuma na bin ka baya. To hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Tirmidhi ya ruwaito, kuma hadisi ne wanda yake sahihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ƙoƙarin tallata addinin musulunci ga wani daga cikin shugabannin Qurayshawa, a daidai lokacin da Abdullahi ibn Ummi Maktum shi kuma ya riga ya karɓi musulunci din, ya zo ne wajen manzon Allah da nufin waɗansu tambayoyi dangane da abin da ya shafi addinin nasa. To shi manzon Allah yana ganin Abdullahi ibn Ummi Maktum ya riga ya samu, tunda har ya fita kalmar shahada. Yanzu duk abin da yake nema a faɗa masa, ba wai za a faɗa masa wani abu ba ne da zai sa ya gamsu, ya riga ya gamsu. A'a, so yake a faɗa masa wani abu da zai yi aiki. Shi ko wannan mutum da manzon Allah ke hari, shi ko bai riga ya shiga musuluncin ba. Sannan kuma shi shugaba ne cikin mutanensa, irin wanda musuluntarsa musuluntar ɗaruruwan mutane ne ƙarƙashinsa. To wannan shine uzurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ƙyale shi, ya ƙyale Abdullah bin Umm Maktum, ba wai dan wulakantarwa ba, sai dan harin yayi babban kamu na wannan shugaban ya shiga cikin addinin musulunci. Hakan da yayi shine sai Allah ya zarge shi dan me yayi haka. An fahimta ko? Kaga ba a faɗi sunansa ba, kawai sai aka faɗi siffar, aka ce abasa ya ɗaura fuska, wata walla ya juya baya, wane ne? Saboda yana da fada a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Yayi abin zargi amma bai kai a ambaci sunansa da sunan zargi ba sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. To da haka ma waɗansu daga cikin manyan malaman malikiya suka ce abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa Abdullah bin Ummu Maktum ba a kansa ba ne ake zargin sa. Wannan abin ba dan Abdullah bin Ummu Maktum ba ne ba, sai dan kada hakan yayi tasiri ga Ahlus suffa, wato talakawan muhajirun ɗin nan da suka zo suka tare a cikin masallaci, a gaban su hakan ya faru. Kila idan Abdullahi bin Ummu Maktum zai iya jurewa, kuma da yake makaho ne ma kila bai ga asarari me ya faru ba, to waɗancan fa wanda suke kallo kar a samu ɗaya daga cikin su da zai samu shakka game da mu'amalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta ko? Ko ma dai me aka faɗa, Ubangiji ta'ala yakan zargi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba irin zargin da yake wa sauran ɗaiɗaikun mutane ba. Zargin da ake wa sauran ɗaiɗaikun mutane ana zargin su ne kan sun aikata waɗansu manyan laifuka, amma zargin da ake wa manzon Allah ana masa ne akan tarkul aula, ga abu mai kyau ga abu mafi kyau. To idan ya ƙyale mafi kyau ya aikata mai kyau sai a zarge shi. Kawo ko wannan ba laifi ba ne ba, kamar yadda Allah ce afallahu anka lima azinta lahum hatta yatabayyana lakal ladina sadaqu wa ta'lamu al-kazibin. Ina fatan kun fahimta. Wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha. Sai ce me?
كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة.
Kalla kalma ce da ake amfani da ita don tsawa da kuma jan hankalin mai sauraro. Innaha lalle su ayoyin alqur'ani tazkiratun wa'azi ne da tunatarwa. Faman sha'a zakara, duk wanda ya so sai ya ɗauki wannan wa'azi ya fahimce shi ya karu da shi. Fi suhufin, kuma asalin ayoyin alqur'ani suna cikin waɗansu takardu ne mukarrama waɗanda suke da kima, ababen girmamawa masu daraja, marfu'atin kuma maɗaukaka, domin takardun asalin suna cikin lauhil mahfuz ne, su ne marfu'atin maɗaukaka, sannan mutahhara masu tsarki, bi aidi safara, suna hannun safara marubuta. Lafazin safara wato jam'i ne na safir. Idan an ce safir ana nufin katib, kamar da kake cewa katibun katabatun, haka kuma safirun safaratun, mala'iku marubuta. Ha kuma lafazin safir ana amfani da shi ga ɗan aike ko jakada. Daga nan aka samu as-safir a larabcin yau da gobe, ambassador kenan. As-sifara din kuma wato ofishin jakada, wato embassy kenan. As-sifara da yawa sinun din kasara, ba kamar yadda waɗansu suke cewa as-safara ko as-safara ba, wannan kuskure ne, sai dai as-sifara. An fahimta ko? Bi aidi safara, yana hannun marubuta, wato mala'iku marubuta, kiramin waɗanda suke da girma, barara kuma waɗanda suke da da'a ga ubangijinsu. Barara jam'in na kalmar albarru, albarru mai da'a guda ɗaya, barara sun zanto masu da'a da yawa, dan su mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wato dai Asalin Alqur'ani mai girma yana cikin Lauhul Mahfuz ne. Daga can aka sa mala'iku suka kwafo, suka zo da shi saman duniya ta ɗaya. Daga saman duniya ta ɗaya aka rinka saukar da shi akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kashi kashi gurgudan buƙata. Ina fata an fahimta. Shine innaha tazkira faman sha'a zakara fi suhufin mukarrama ila akhirih. Sai ce
قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره.
Ubangiji ce kutilal insanu, Allah anti dan adam. A nan lafazin al-insan yana nufin jinsin dan adam, ba wai kowa da kowa ba, wani sashi daga cikin dan adam wanda ya kafirce ma Ubangiji ya kuma bijire masa, wanda su ne suka fi yawa sama da masu da'a ko masu imani. Kutilal insanu, Allah anti dan adam, ma akfarahu. Lafazin ma akfarahu ko dai mu ɗauke shi akan cewa siga ce ta ta'ajjub, yi mamakin kafircewarsa, yi mamakin bijirewar dan adam. Domin in ba bijirewa ba, ya za ubangijin da ya halicce ka ya samar da kai daga babu, samansa ce take maka rufi, kuma ƙasansa ce take ɗauke da kai, ruwan da ya saukar ne kake amfana da shi, tsirran da ya fitar ne daga cikin ƙasa kake ci, amma tare da haka ki bautata masa. Wannan babu mamaki cikin butulci idan dan adam yayi butulci. Shine ma'ana ma akfara, ma'ana yi mamakin kafircinsa. An gane ko siga ce ta ta'ajjub. Dama siga ta ta'ajjub ko dai ma af'alahu ko kuma af'il bihi. An fahimta ko? Ma akrama zaidan kana nufin yi mamakin karamcin zaidu, akrim bihi yi mamakin karamcinsa. An gane ko? To wannan shine ma akfara. Waɗansu suka ce a ma ɗin nan istifhamiyya ce, ma akfarahu, me ya butultar da ɗan adam ya sa shi butulci, menene shi abin da ya sa ɗan adam har ya butulce ma ubangijinsa, wani irin ƙarfin hali ne da ƙoƙari irin na ɗan adam, gashi za'ifi zalil ya bijire ma wanda yake alqawiyul qahhar almuqtadir. Menene abin da ya ja shi zuwa ga wannan? Ina fata an fahimta. Duk wanda aka fasara yayi. Min ayi shay'in khalaqa, daga menene Ubangiji ta'ala ya halicci dan adam? Min nutfatin, daga digon maniyi ne, khalaqahu ya halicce shi, faqaddara kuma ya kaddara komai da komai nashi, ya kaddara masa rayuwar da zai a gidan duniya, ya kaddara masa aikin da zai, ya kaddara masa kasancewar sa mummuni ko kuma kishiyar haka. An gane ko? Summa as-sabila yassara, sannan kuma ya hore masa, ya sauƙaƙe masa as-sabila, tafarki na shirya, ta hanyar saukar da littattafai, ta hanyar turo da manzanni. Inna hadaina hus-sabila imma shakiran wa imma kafura wa hadainahu najdain. An gane ko? Wato shine sun masabila yassara, sannan ya sauƙaƙe masa tafarkin shirya, dan tafarkin shirya babu wahala cikin bi. Ma ja'ala alaikum fi dini min haraj millata abikum Ibrahim. Waɗansu malamai suka ce sun masabila yassara, sannan ya sauƙaƙe masa hanyar fita daga cikin mahaifa, domin a cikin mahaifa ne aka tara ɗigon mani ɗin, aka halitta ɗan adam, aka kaddara shi. Sun masabila yassarahu, sannan ya sauƙaƙe masa hanyar fitowa daga cikin mahaifa, aka haife shi lafiya. An gane ko? In ka fassara da wancan yayi, in ka fassara da wannan yayi. Summa amatahu, sannan kuma Ubangiji ta'ala ne zai karɓi rayuwarsa lokacin da ransa ya ƙare, lokacin da kwanakinsa suka ƙare. Fa aqbarahu, kuma Ubangiji ya kaddara masa shiga cikin kabari. Waɗansu malamai suka ce fa aqbarahu ya rasar da shi, domin lafazin alkabru din dama ana nufin shine boyuwar abu, a neme shi a rasa. Dan haka da wanda ya mutu aka binne cikin kabari, da wanda kuraye suka cinye, da wanda aka yi ambaliyar ruwa, ruwa ya tafi da shi, duk dai a kabarahu Ubangiji ya batar da shi, dan an neme shi da ya rasa. Bayan mutuwar dan adam an batar da shi. Wato kenan wannan ke nuna tambayoyi da za a yi wa mutum cikin kabari da kuma abin da ke cikin kabari na ni'ima ko azaba, ba wai ya takaitu ba ne kaɗai ga wanda aka binne. In dai ka mutu magana ta riga ta kare. Dan abin da ake nufi da alkabar din shine wanzuwa da za ka yi wani zamani na bayan mutuwa kafin tashin kiyama, zamanin da ake kiran shi da suna albarzakh. Dama albarzakh ana nufin iyaka, kan iyaka, wato ka bar duniya kuma kai baka je lahira ba. Yanzu waɗanda suka mutu baka cewa sun tafi lahira. Lahira ai gaba ɗaya ake zuwa, ba wanda yake riga wani zuwa. An fahimta ko? Amma suna barzahu, in ji Bahaushe ya ce barzahu, Hausantar da kalmar ya asali barzakh ne, wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athuna. Bayan mutuwa za su je ne su rayu kuma a cikin barzahu, wato zuwa lokacin da za a tashe su zuwa lahira kenan. Yanzu duk wanda ya mutu ba lahira yake ba, wanda yake lahira. An gane ko? To kaga fa akbarahu, Ubangiji zai ajiye da mutum a matsayi na barzahu kenan. To kaga ko a nan gurin za a iya ni'ima, za a iya wa mutum azaba. Wanda ya cancanci ni'ima a yi masa, wanda ya cancanci azaba a yi masa. Na kawo wannan dan kore waɗansu al'aqlaniyun masu mummunar aqidan da suke ganin yaya za a yi kuce za a yi azaba cikin kabari ko a yi wa mutum ni'ima cikin kabari. To mun ji za a yi din ma, yaya za ku yi da wanda kuraye suka cinye, ko aka yi ambaliyar ruwa, ruwa ya tafi da shi, ba abin ne shi ma cikin kabari ba, ko aka yi gobara gaba ɗaya ba a samu komai a jikinsa ba. To kaga wannan jahilcin su ne. Rayuwa ta barzahu ta sha bamban da rayuwa ta duniya. A duniya ne ba shi iya yiwa a yi maka azaba sai ga gangan jikinka ga ruhinka, amma a can gurin kuwa ruhi na nan duk da lalacewar gangan jiki za a yi wa ruhi azaba din ko a yi masa ni'ima, ko mai shi din ya ni'imtu da ni'imar ko ya ji ɗanɗanan da wahalar da ke cikin azabar sama da yadda mai rai da ruhi a jiki ke ji. Dan wata rayuwa ce take cikin alamul ghaib, wato duniyar gaibu ce, sai dai ka sallama akan abin da Allah ya ce, abin ya fi ƙarfin tunaninka ko hankalinka. Ina fata an fahimta. Kuma kamar da na sha faɗa, dan mai dan adam zai kareta azabar kabari ko ya kareta nemar kabari kawai dan yana ganin shi ba zai iya gani ba? Jahilan har cewa suke wai ah to dan ƙaramin rami, kun ce mala'ika fa guda ƙato ne, to shi kuma ramin kabarin ɗani ne guda ɗaya haka, an saka mutum a ciki, ina kartun mala'iku guda biyu za su iya su tashi mutum zaune da a cikin wannan dan ƙaramin ramin? Kaga jahilci ne wannan. Dan sun kwatanta abin da hankalinsu, sun kwatanta abin da ke faruwa a duniya, can ko barzahu ne ba duniya ba ce. Sun manta da cewa dan adam yana da hukuncin zaman ciki, yana da hukuncin zaman duniya, yana da hukuncin zaman barzahu, yana da hukuncin zama kuma na tashin kiyama. Kowane ɗaya cikin hukunce hukuncen nan ya sha bamban da dan uwansa. Hukuncin zaman ka a ciki, gashi kana da rai an busa maka rai, tun lokacin da kai wata 4 an riga an busa rai, kana nan kana ci kana sha kana birgima, ka juya nan gurin ka dawo mahaifiyarka kai mata kabe kabe a ciki har sai an juya wani lokaci an je likita ya juya, duk ba kana da rai ba, kana ci kana sha, amma ba ta baki ba, ta hanyar wani bututu na cibiyarka, daga cikin abin da mahaifiyarka ta ci za a tatsa kai kuma a sa maka naka. A wannan lokacin rayuwar da kake ciki ta ciki ta sha bamban da rayuwar da mutane suke ciki a duniyarsu. Yanzu a nan duniya a kai mutum da likitoci su ce ba zai iya cin abinci ba, ce a sa masa bututu na cibiya irin wanda dama can a ciki da shi ake sa masa abinci. Zai yiwu kawai aje likitoci su samu wata roba su huda cibiyar mutum a sa a riƙa sa masa abinci ta nan gurin, kaga ba zai shiga ba, saboda hukuncin nan ya sha bamban da hukuncin ciki. Ina fatan kun fahimta. To haka kuma hukuncin bayan mutuwa ya sha bamban da hukuncin kafin mutuwa. Idan a kafin mutuwa baya iya wa mala'iku su shiga dan ƙaramin rami, to bayan mutuwa kuma wata duniya ce daban da baka santa ba, sai dai ka sallama kan abin da nassoshi na Qur'ani ko hadisi suka ce da kai. Ina fatan kuna fahimta. Kar mutum ya kwatanta abu da hankalinsa. Kuma gashi ana raye din ma, lokacin da kake bacci hukuncin kana bacci ya sha bamban da hukuncin kana farke. Idan kana barci yanzu kana farke, ba inda za a yi nan muna zaune daga fara karatun nan zuwa yanzu, sai ɗaya daga cikin kameraman ɗin nan sai ce mana ai yanzu yanzu nan ya je Dambuwa ya yi kaza ya dawo, ko ya je Makka ya sha ruwa ya dawo. Mutanen Makka yanzu sun sha ruwa sun gama sallar magariba, kawai jira ake isha ita ayi sallah, mu gan shi da gurasa a hannu yana ci, ya ce mana daga Makka yake yanzu, hankalin mu zai yadda? Amma idan ya kwanta barci sai ya farka a firgice sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ai yanzu yanzu nan wata kura ta bi ni a guje, in yi nan tabi ta nan, in faɗi in tashi in faɗi, har na faɗa cikin wani rami tun na jike da tufafina, gashi da kyar dai yanzu, da kyar da haki da kyar da sha. Sai ya farka sai ya ba mu labari, za mu karita ko za mu gaskata? Zai yi hakan ko ba zai yi ba? To amma ba gashi a gaban mu ba, ba mu ga kurar ba, ba mu gan shi yana gudu ba, bai faɗa cikin ruwa ba, da ya faɗa cikin ruwan bai fallasa mana ruwa ba, amma duk mun yadda. To na bayan mutuwa sai mu ki yadda? Na bayan mutuwa sai mu ki yadda, wace hujja muke da ita? To shi yasa duk abin da nasu ya faɗa sai ka yadda kawai. Thumma amatahu fa aqbara thumma idza sha'a anshara. Sannan lokacin da Allah ya ga dama sai ya tashi dan adam kuma. Kalla lamma yaqdi ma amara, ku saurara ku ji. Lamma yaqdi ma amara, har yanzu dan adam bai iyar da haƙƙin da aka umarce shi da yi ba. Lamma yaqdi ay lam yu'addi Ma amara ay ma amarahu bihi rabbuhu. Har yanzu dan adam bai biya haƙƙin Allah subhanahu wataala daidai ba. Kar ka yi kiyamul laili, ka yi itikafi da karatun Qur'ani da kaza da kaza da kaza, ka ɗauka to alhamdulillah yanzu kan ai mun riga mun gama, ai mun kammala komai. Lamma ya kadima da saura, da saura matuƙar kana raye. Ina fata an fahimta. Dan baka da tabbas da me zaka je ƙarshe. Wai ba farkon ba ƙarshen, ba girin girin ba ta yi mai. Saboda haka in ka ganka a cikin tafarkin musulunci sai ka wa Allah godiya har ka rayu akan haka, ka mutu akan haka. An gane ko? Sai Allah ce mai
فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم.
Allah ce fal yanzur al-insanu, dan adam ya zura ido mana ya duba ya gani ila ta'amihi, ya zuwa ga abincinsa da yake ci. Wace masana'anta ce ta tsara masa wannan abincin? Kwayar gero, ƙwayar dawa, shinkafa, alkama, lemo, ɗata, makani, wane ne wane ne, duk abin da kake ci wata masana'anta ce ta har hada maka shi a haka. Fal yanzur al-insanu ila ta'ami anna sababna al-ma'a sabba, lalle mun saukar da ruwa daga sama sabban iyakacin saukarwa. Summa shaqaqna al-arda, sannan kuma lalle mun tsatsaga kasa shakkan matuƙar tsagawa ta yadda tsiro ya fito daga cikinta, abinci ya fito, kayan marmari ya fito. Fa ambatna fiha, sai muka tsirar fiha a cikin ita kasa din habban dukkan wani dangin ƙwaya, alkama, shinkafa, gero, dawa, masara da sauransu, dukkan abu dangin ƙwaya abin aunawa. An gane ko? Wa inaban, sannan muka fitar da itacen inabi. A nan gurin an ambaci inabi don ya wakilci sauran kayan marmari a madadin sauran kayan marmari. Wa qadba, da kuma ciyawa. Lafazin alqadbu suka ce ita ce ciyawar alqattu, wata nau'i ne na ciyawa da take fitowa ta yaɗo. Za ga a ƙasashen Larabawa suna cin abinci da ita. Sai a kawo abinci ko shinkafa ko gurasa da miya, sai kuma a kawo wani ganye a ajiye, kana ɗaukan ganyen kana ci kuma kana cin wannan. Alqadbu kenan. Waɗansu kuma suka ce lafazin alqadbu yana gaskatuwa ne daga dukkan abin da min sha'anihi an yi qudaba, summiya qadban li'annahu yuqdabu marratan ba'da marra. Shine dukkan wata aba da za a yanka kuma a ƙyale ta sake yaɗo sai kuma a yanka, ita ce alqadbu. Sawa'un dan adam ke ci, sawa'un dabbobi ke ci, sunanta alqadbu. Kaga ba za ka ce ciyawa har kawai ya gaskato akan ta ba, sai in kayi wannan bayanin da sharhi. Shi yasa Qur'ani wani lokaci ba tarjuma za ka yi masa ba, sai dai ka yi tafsiri. Don idan ka ce za ka yi tarjuma yanzu sai ka nemi kalma guda ɗaya da za ta baka wannan ma'anar sai ka rasa a Hausa. Amma da aka yi bayani dogo yanzu kowa sai ya fahimci meye alqadbu. Wa inaban wa qadba wa zaitunan, sannan Ubangiji ya fitar da itacen zaitun, wa nakhla da itacen dabino, wa hada'ika da lambuna ko gonaki, gulban waɗanda suke cike da itace. Lafazin gulb jam'i ne na al'aghlabu idan abin muzakkar ne, ko ghalba'u idan mu'annas ne. Sukan ce shajaratun ghalba'u, wannan itaciya ce ghalba'u, babba kenan mai rassa. Gulb sai zanto jam'in sa kenan, itace masu manya-manyan rassa wanda suke haɗe da juna, shine hada'ika gulba. Dukkan abin da yake babba ko mai ƙarfi sai a ce masa in namiji ne al-aghlab, in mace ce cikin abin sai a ce masa al-ghalba'u, wato itaciya ghalba. Shi yasa a larabci suke kiran zaki al-aghlab, saboda ya zo ya haɗa ƙarfi daga kirjinsa zuwa kansa, shi yasa baya yin waiwaye sai dai juya gaba ɗaya da gangan jikinsa haka haka zaki yake, amma ba waiwaye ba. To sai su ce masa aghlabu. Walam ara dirghamaini asdaqa minkuma irakan idha alhayyabatin niksu kazzaba hizabrun masha yabghi hizabran wa aghlabun min alqawmi yaghsha basil alwajhi aghlaba. Kaga al-aghlab wato zaki kenan, al-aghlab kenan.
Wa hada'ika gulba wa fakihatan, kuma ya fitar muku da kayan marmari, wa abba, da kuma ciyawa. Lafazin al'abbu kullu ma tumbituhu al-ardu mimma ta'kuluhu al-hayawanatu duna nas, duk abin da ƙasa ke fitarwa wanda dabbobi ke ci banda mutane shine al'abbu a larabci. Shi kuma summiya abban li'annahu yu'abbu ay yu'ammu wa yuqsadu, saboda makiyaya suna neman ina yake su kai dabbobin su ci. Dan al'abbu din ana nufin alqasdu, abin da ake fuskantar sa, abin da ake nemo shi, abin da ake binciko shi. Ina fata an fahimta. Wa fakihatan wa abba, ina fatan kun fahimta. Mata allakum wa li'anamikum, wannan kan duk amfanin ku ne da kuma amfanin dabbobin ku. Wato a ciki za ku ci kuma ku ciyar da dabbobin ku. Wannan bai isa aya ba dan adam ya gane irin wannan hidima da Ubangiji ta Allah ya masa. Na'am.
فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Ubangiji ce fa'iza ja'at as-sakha, lafazin as-sakha shi ma suna ne cikin sunan tashin kiyama. An sa mata as-sakha li'annaha tusikhu al-azana, dan tana dimotar da kunne. Ka san idan aka yi tsawa da damana ta irin ƙara mai yawa ba sai ka ji kunnen ka wani dum har ka kusa daina ji. To ana kwatanta wannan da tsawon da za a yi ranar tashin kiyama. An fahimta ko? Shi sa aka ce mata as-sakha, wato mai dumautar da kunne, mai kamar ta kurintar da wanda ya ji ta, tashin kiyama kenan, busa da za a yi kenan. Fa iza ja'at as-sakha, idan kiyama ta zo, yawma yafirru al-mar'u min akhihi, ranan da dan adam zai gudu ya ƙyale, ya gudu ya ƙyale dan uwansa. Al-akh ya iya zama al-akhu shaqiq, al-akhu li ab, al-akhu li um, dukkan sa. Mutum zai gudu ya bar dan uwansa, wa ummihi wa abihi, ya gudu kuma ya bar mahaifiyarsa da babansa. Al'ummu ko dai mahaifiya wadda ta haife shi, ko kuma aljadda, domin hiya kazalika fi hukumul ummi. Al'abu ko dai mahaifinsa da ya haife shi, ko kuma aljaddu li'annahu mislul abi inda faqdihi fi hawzi ma yusibuhu wa maddihi. Ko da kikar wani ce babu rabon gado ne, ma'ana dai haka ne, kaka yana matsayin wa, yana matsayin uba kenan. Wa ummihi wa abihi, dukkan wani dangantaka sai ka gudu ka barta. Ga dangantaka na wanda kuke tare da juna yan uwa, ga dangantaka na waɗanda suke samanka mahaifa, ga kuma sahibatihi, dan adam ya gudu ya bar matarsa, wa banihi, ya gudu kuma ya bar ɗansa. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni, ya'ya su ne banihi, zai gudu ya bar ƴaƴansa. Li kulli imri'in minhum, kowane dan adam a wannan rana yana da sha'anun, wani irin sha'ani yughnihi da ya wadatar da shi, baya tunanin kowa sai kansa. Mace ba ta tunanin mijinta, miji baya tunanin matarsa, ɗa baya tunanin uba, uba baya tunanin ɗansa, dan uwa baya tunanin dan uwa, wa da kane da ƴaƴa da waye, kowa ta kansa yake. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yuhsharun nas yawmal qiyamati hufatan uratan ghurla. Za a tashi mutane kafa ba takalmi, babu tufafi a jikinsu, ga kuma shayi ma da aka yi musu ya koma yadda yake. Sai ɗaya daga cikin matan annabi suke tambaye sa, tace yanzu haka za a tara mutane tsirara, ga maza ga mata, lalle za a ji kunya a wannan rana. Ita ke bayar Allah, ai a wannan ranan ba mai iya tuna waye ke gabansa ko bayansa ko gabansa ko ina ne dinsa. Kowa li kulli mar'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Ba ranar kallo bace ba, ba wanda zai iya kallon wani ma bai ma san waye a gabansa ko bayansa ba, sannan da tufafi ko babu shi ma bai sani ba, ko da tufafi ko babu. A rikice ya riga ya an mantar da shi kansa ma. Musamman idan mutum ya rashin sa'a yana cikin waɗanda ba su biye ga Allah ba, fa an sahum anfusahum kenan, ulaika humul fasiqun. Allah sai ya mantar da su kansu ma, a ƙyale su cikin wahala. Allah ya tsare mu.
وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة.
Wujuhun, waɗansu fuskokin, yau mai izin a wannan yini, musfiratun suna haske, shine musfira daga al-isfiraru ne, akan ce isfarra subuhu ko asfara subuhu, wato asbahi ta zo da haske kenan, al-isfirar kenan. Dahikatun, Suna dariya, mustabshira, suna cikin farin ciki. Wa wujuhun yawma izin, waɗansu fuskokin a wannan rana, alaiha ghabara, ƙura ce a kansu, tarhaquha qatara, kaskanci ya lulluɓe su. Qatara a nan shine wa tarhaquhum zilla, zilla ita ce alqatara, an gane ku? Waɗansu na fassara qatara da kura, amma zilla shine wato ainihin abin nan. Waɗansu kuma na fassara ghabara da a madadin su fassara shi da kura sai su fassara shi da cewa wato mutum zai tashi fuskar sa baka kirin da ita ce gabara. Ulaika humul kafaratul fajara, irin waɗannan su ne alkafara, kafirai, sannan alfajara, fajirai. Alkafara jam'i na kafir, alfajara jam'i na fajir. Allah ya tsare mu. Suratu Takwir makkiya ce, tana kunshe da ayoyi 29, kuma ita ce sura ta 81. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon fassara kalmominta da ma'anoninta daidai. Mai Allah ce.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Idza shamsu kuwirat wa idza an-nujumu inkadarat wa idza al-jibalu suyirat wa idza al-isharu uttilat wa idza al-wuhushu hushirat وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
Ubangiji ce idza shamsu kuwirat, idan rana kuwirat aka linke ta, wato yadda ake linke tufafi ko yadda ake matse tufafi, domin daga kara ya kuru ne, akan ce karal imamata ya kuru ha kauran. Lafazin at-takwiru a larabce yana nufin aljam'u wa dammu wa tayyu shay'i fi makanin wahid. Fahimtum hadha jaydan? Idza shamsu kuwirat, wato rana idan aka tara ta, kaga babbar halitta ce mai girma, amma za a linke ta a tafiyar da haskenta ta zanto kamar tsumma. Wa idan nujumun kadarat, idan taurari in kadarat suka fado daga inda suke, wato kuma hasken su ya disha shi. Wa idal jibalu suyirat, idan duwatsu aka tafiyar da su, ay nuqilat min amakiniha, wa suyiratul jibalu fakanat saraba, wa tara al jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab, sun Allah allazi atqana kulla shay innahu khabirun bima taf'alun. Wa idal isharu, lafazin al ishar jam'i na al ushara'u, sukan ce wa raƙuma al ushara'u idan tana da ciki ko juna biyu. Idan guda biyu ne sai a ce usharawani, in suna da yawa sai a ce usharawat ko kuma al-isharu. Wa izal isharu, idan raƙuma masu ciki uttilat, aka ƙyale su ba makiyayi. Tashin kiyama kenan. Yanzu balarabe da raƙumi zai ƙyale raƙuma musamman ga ta da juna biyu, ai yana ganin arziki ya zo kenan. To daidai lokacin da mutum na da raƙuma masu ciki da suke buƙatar kulawar mai su, amma sai a gansu kawai suna tafa ganiya babu mai su, yana ta kansa nafsi nafsi. Kiyama kenan. An ambaci raƙuma saboda shine mafi tsadar arzikin larabawa a da, amma ya shafi kowane irin arziki da ɗan adam ke da shi, gidaje da motoci da jiragai da dukkan abin da mutum ya mallaka, da gonaki da kamfanoni. Uttilat gaba ɗaya za a ƙyale su ba mai su. Ana nema ina mai wannan, wannan gidan wane ne, wannan katuwar motar fatawa ce ce, babu mai ita. Zal usharu uttilat kenan. Malam kowa ya gudu, nafsi nafsi, shine wa zal isharu uttilat. Wa izal wuhush, waɗansu malaman sun fassara al isharu da cewa gidaje, uttilat aka ƙyale su ba kowa ciki kenan. Ga gida yayi gida kuma babu mazauna a ciki. Wa izal wuhushu, idan dabbobi na daji hushirat aka tara su wuri guda, domin alhashru a larabci shine aljam'u, tara abu wuri guda. An gane ko? Wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum ma farratna fil kitabi min shay thumma ila rabbihim yuhsharuna. Kaga da dabbobin da tsuntsayen da dan adam din da wane ne, thumma ila rabbihim yuhsharuna, duk za a tattara su. Shine wani sahabi ke cewa duk har jinsin kuda sai an tara su, tururuwa a tara su, kiyashi a tara su, ballantana kai dan adam, ballantana aljan wanda aka saukar da wahayi dan ku. Wani zai ce shi banda shi a wannan taron. Wa izal wuhushu hushirat. Wa izal biharu, idan tekuna, albihar jam'i na albaharu, sujjirat aka cika su da ruwa.
Haka waɗansu suka fassara. A tasjir kenan, cika su da ruwa, wato har suka yi ambaliya, wato har ruwan daɗi ya haɗu da nazarsi, wanda ga ka'ida a nan gidan duniya bainahuma barzakhun la yabghiyan, amma al'amarin kiyama wannan zai ciko, wannan ya ciko, su haɗe da juna. Waɗansu suka ce sujjirat, aka kafar da ruwan da ke ciki dan an ƙone su kenan. An gane ko? Wal bahril masjur. An gane ko? Idan aka ƙonar ko aka kafar da ruwan da ke cikin tekuna su zanto ba komai. Sai kuma idan nufusu zuwijat, idan zukata na bil adama zuwijat, aka haɗa kowace da abokin haɗinta. An gane ko? Zukatan mummunai suna tare da juna, zukatan kafirai suna tare da juna, zukatan munafukai suna tare da juna, masu cin kuɗin ruwa suna tare da juna, mazinata, manema maza suna tare da juna. Zuwujat kenan. Ujrul ladzina zalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'buduna min dunillahi fahaduhum ila siratal jahim. A tattara kowa da jinsinsa. Idan nufusu zuwujat, za a wawware ranar tashin kiyama. Yasdurun nasu ashtata, mutane za su fito ƙungiya ƙungiya. Fatatuna afwajan, fauj fauj kenan, shine zuwijat. Dan kowa da abin haɗin za a tashe shi. Duk ba wai yan kabila ɗaya ba, ba yan gari ɗaya ba, ba yan ƙungiya ɗaya ba, ba yan dariƙa ɗaya ba, a'a, waɗanda suke kan tafarki iri ɗaya, mummuni mummuni za a haɗa su da juna, kafiri kafiri a haɗa su da juna, munafiki munafiki, mulhidi mulhidi, munkiri munkiri, dukkan wani tambadadde a haɗa shi da tambadadde dan uwansa. Shine wa idan nufusu zuwujat. Wa idal maw'udatu su'ilat. Al-mau'uda, ya da ake binne ta da ranta, kamar yadda mutanen jahiliya suke yi dan jin tsoron kaskanci, dan jin tsoron talauci. In mutum ya haifi ya mace, shikenan sai ya gwammace gare ya binne ta da ranta. Izal mau'udatu, idan ya da aka binne ta da ranta, su'ilat, aka tambaye ta, bi ayyi zambin qutilat, aka ce da wani rai ne aka kashe ki, da wani laifi kai, da wani zunubi ne ta aka kashe ta. Duk wannan idan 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 har yanzu jawabin bai zo ba, me zai faru? Sai ya ƙara sauran tukuna.
وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت.
Wa iza suhufu, kuma idan takardu da ake rubuta ayyukan mutane, nushirat, aka bubbuɗe su, kowa a baki za a baki. Nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshuran, kaga manshuran nushirat, wato aka buɗe aka ce karanta, ikra kitabaka kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. Wa idza sama'u, idan rufin sama, kushitat, aka yaye rufin. Lafazin alkashtu daga kashata yakshitu khashtan, ko su kawo ka ko su kawo ka, duk a larabci akwai shi. Kashata yakshitu kashtan ko kashata yakshitu kashtan, wato yana nufin wato a gashi nan da suna a feɗe raƙumi. Dan su larabawa akwai bambanci tsakanin feɗe raƙumi da sauran dabbobi. Sauran dabbobi sai a ce salah, as-salh shine fiɗa, amma raƙumi shi kadai sai a ce al-kashtu. To sai aka kwatanta sama da feɗe raƙumi, ana musu magana da abin da suke ji ne, dan saboda su gwanaye ne wajen sanin raƙumi da halayyarsa. Ma'ana sun san a cikin fiɗar raƙumi kan akwai wahala. To amma sama a rannan za a yaye rufinta daga sama ba tare da wata wahala ba. Shine wa idza sama'u kushitat wa idza al-jahimu su'irat, idan wuta ta jahim su'irat, aka kunna ta ta ruru. Wa idza al-jannatu uzlifat, idan aljanna aka kusanto da ita, shine uzlifat bi ma'ana qurribat. Wa uzlifat al-jannatu lil muttaqina ghayra ba'id, hadha ma tu'aduna likulli awwabin hafiz. To menene jawabin wannan na iza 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 iza, idan kaza ta faru, idan kaza ta faru, idan kaza ta faru? Alimat nafsun, to a wannan lokaci rai za ta san ma ahdarat, mai ta zo da shi farfajiyar kiyama. Ta zo da imani da aiki na gari da bin sunnar Manzon Allah, ko ta zo da shirka da munafunci da bid'a da ayyukan sabo. Kowace rai za ta gane, dan za a sa littafi a zo ana awon ayyukan mutane da bayani. Wa wudu alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wa la yadhlimu rabbuka ahada. Sai Allah ta
فلا أقسم بالخنس الجوار والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون.
Ubangiji ce fala uqsimu bil khunnas, ina yin rantsuwa da al khunnas, taurari waɗanda suke ɓuya lokacin da gari ya tashi wayewa. Aljawari, da kuma taurarin da suke gudu, al kunnas, manya-manyan taurari guda biyar. So al khunnas bil kha ya shafi ƙananan taurari, kuma akwai waɗansu daban waɗanda suke sanannu a wurin malaman ilimin taurari ko ilimin falaki guda biyar, da Zuhal da Atarif da Zuhra da wacece wacece guda biyar da Mirrikh da sauransu. To su ne aljawar kunnas. Allah ce yana rantsuwa da su. Wallaili iza as'as, ina rantsuwa da dare iza as'asa, idan ya juya baya, ko kuma iza akabala, idan ya gabato. Wato sukan ce as'asal lailu ya zanto ana nufin adbara, sukan ce kuma as'asal lailu ya zanto ana nufin kuma akabala. Wato yana cikin af'alul afzat, wato fi'ili ko kuma kalma da za ta nuna ma'ana da kuma kishiyarta. To amma dai shi lafazin at-ta'assas din ke ko kuma abin nan as'as din, abin da yake nufi a larabci shine ko dai ibtida'u zalam fi awwalihi ko kuma intiha'u zalam fi nihayati. Kaga lokacin da gari ya zo wayewa bai gama wayewa gaba ɗaya ba, za ka ga akwai ragowar dare. Sannan kuma idan rana ta kusa faɗuwa bata gama faɗuwa ba, za ka ga duhu ya fara shigowa. To za ka ga da wancan duhun na ƙarshen dare da na farkon dare suna yin tarayya da juna wajen rashin yawa. To da haka idan ka ce asa asa ta yi kana nufin na ɗayan, ka ce asa asa kuma kana nufin na biyun, duk yana ɗaukar ma'ana haka a larabci. An gane ko? Wallaili iza as'asa, a madadin su ce as'asa wani lokacin sukan ce sa'a sa'a, wato sai su kai sinin wurin ainun, as'asa sa'a sa'a. Amma dai Qur'ani ya zo da as'asa. A larabci ya halatta kuma ka ce sa'a sa'a. A Qur'ani ko tunda tabbatuwa ne dole sai ka ajiye shi da yake. Wa malik yasin fi qira'ati mudkhalu fadunaka ba fihi rida mutakaffila. A Qur'ani ba a kiyasi sai dai da ya tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa subhi idza tanaffas, ina rantsuwa da asubahi lokacin da hasken sa ya miƙu. Ka san da alfijir ya zo hasken yana miƙewa ne, yayi ta karuwa yayi ta karuwa har ya kore dare gaba ɗaya. Suka ce a cikin nan akwai balaga. Balaga wato kamar lokacin da duhun dare ya zo shi ne barci yake yi. Ka san idan ka farka daga barci ba kana yin miƙa ba, ka yi atishawa, sai akwatanta kamar wato yini a ƙarshen dare kamar irin yayi numfasa kenan ya tashi daga bacci, shine tanaffasa, wato balagar da ke ciki kenan, dan zai karɓi lokacin sa kenan. An gane ko? Wa subhi idza tanaffas innahu laqawlu rasulin karim. Lalle shi alqur'ani magana ce ta zance wanda yake mai girma, zi quwwatin inda zal arshi makin, zi quwwa ta manzo, zance ne na manzo wanda yake mai girma, zi quwwatin ma'abucin ƙarfi shine mala'ika Jibril, inda zil arshi makin, makinin mai matsayi ne inda zil arshi a wurin ubangijin al'arshi, muta'in kuma abin yi wa da'a ne shi Jibrilu, sama a can sama, dan shine shugaban mala'iku a can, yadda manzon Allah yake khatimun nabiyina wa imamul mursalina a nan, shine sai zanto muta abin yi wa da'a ne sama a can sama, sannan kuma amin amintacce ne tunda Allah na turo shi da wahayi. Wa ma sahibukum bi majnun, dan uwanku da aka turo shi zuwa gare ku ba mahaukaci ba ne ba. Abin nufi manzon Allah abin da ya zo da shi ba hauka ba ne, wahayi ne daga Allah. Sai ce
ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين.
Wa laqad ra'ahu, haqiqa gaske ne manzon Allah ya ga mala'ika Jibril bil ufuqil mubin a sasannin sama mabayyani, ya gan shi a cikin siffarsa da Allah ya halicce shi. Manzon Allah ya ce har yana da fuffuke ɗaiɗai har guda 600 ya rufe sasannin sama. Wa ma huwa alal ghaibi bi dhanin, Da dai shi manzon Allah bai zanto ba bi dhaninin marowaci alal ghaibi akan gaibun da Allah ya sanar da shi. Duk abin da Allah ya sanar da shi na labarin aljanna gaibu ne, na labarin wuta gaibu ne, amma manzon Allah baya mutane rowa da wannan, sai ya sanar da su, ya sanar da su labarin aljanna dan su kwadaitu, ya sanar da su labarin wuta dan su tsorata. Shine wa ma huwa alal ghaibi bi dhanin. A wata qira'a wa ma huwa alal ghaibi bi dhanin, da ɗaya bai zama ba abun tuhuma alal ghaibi dangane da gaibin da Allah ya sanar da shi, a zo ana tuhumarsa cewa wai mahaukaci ne, bayan abin da ya faɗa wahayi ne da Allah madaukakin sarki. Wa ma huwa bi qawli shaytanir rajim, da dai shi alqur'ani bai zanto ba a ce zance ne na shaytan wanda yake korare daga rahama. Fa aina tazhabun, ina kuke tafiya ne ku ƙyale qur'ani in ana muku wa'azi da shi ba kwa ji? In huwa illa zikrul lil alamin, shi fa qur'ani ba komai ba ne face zikiri, tunatarwa lil alamin ga halittu. Sai ce
من شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
Liman sha'a minkum an yastaqim, wanda ya so daga cikin ku yana da dama ya daidaita akan tafarki, an gane ko? Wanda kuma ya ki sai ya kauce. Wato a nan ba wai Allah ya ba dan adam zabi ba ne na duk wanda ya ɗauka ɗaya, firgitaswa ne da razanaswa, kamar yadda yake fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ba fa abin da za ku so kuma ya tabbata illa an yasha Allah, sai dai abin da Allah ya so, rabbul alamin, ubangijin halittu. Suratul Infitar sura ce Makkiya, kuma ita ce sura ta 82, tana kunshe da ayoyi 10. Me yasa kuke haka ne? Tana kunshe da ayoyi 19. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon karanta wani sashi na cikinta ko mun kaɗan ɗinsa. Me Allah ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت.
Idan an ce in fatarat shine kuma dai in shaqqat. Idza sama'un fatarat, idza sama'un shaqqat, yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamam wa nuzzila al mala'ikatu tanzila wa futihat as-sama'u fakanat abwaba. Ai ba sai mun fasara ba in muka faɗi haka. Ma'ana waɗannan duk sun fasara juna kenan. Idan sama wato ainihin in fatarat ta tsatsage ko ta bubbuɗe, mala'iku suka sauka, wa izal kawakibun tasarat, in tasarat shine in kadarat, wa idan nujumun kadarat a can gurin, domin alkawakib su ne an-nujum, in kadarat a can shine in tasarat a nan gurin, sun faɗo ƙasa kenan. Wa izal biharu fujirat, idan tekuna fujirat wato aka cika su da ruwa, kamar yadda can muka ce izal biharu sujirat, kaga ɗaya daga cikin ma'anonin kenan. Bayan an cika su da ruwan, ruwan ya garwaye da juna, sannan kuma sai a ƙone shi, ya zanto an kafar da shi. Wa izal quburu bu'thirat, idan kaburbura bu'thirat aka birkice su, domin kakan ce ba asartul mata'a, kana nufin ka kifar da abu ko ka birkice shi. Rannan za a birkice kabari, kowa da ke cike ya fito. Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, a wannan lokaci rai ta san me ta gabatar ko mai ta yi jinkiri bata gabatar ba, ran dan adam. Sai ta
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
Ya ayyuhal insanu, ya kai dan adam, ma gharraka, menene ya ruɗe ka, bi rabbikal karim, ka ƙyale Ubangijinka mai karamci. Shi Allah din yana da karamci, amma kuma ka ƙi yin abin da karamcinsa zai shafe ka. To menene ya ruɗe ka?
Har ka guje wa mai karamci, ka makalkalewa wanda baya da karamci. Duniya ba ta da karamci, haka duk wani dan adam dan uwanka baya da karamci idan an kwatanta da karamcin Ubangiji. An gane ko? Allazi khalaqaka, wanda shine ya halicce ka, fasawwaka, ya daidaita halittarka, fa'adalak, kuma ya shirya ka. Inna khalaqnal insana fi ahsani taqwim, cikin mafi kyawun daidaituwa. Fi ayyi suratin ma sha'a, a cikin dukkan surar da ya ga dama, dogo, gajere, fari, baki, wankan tarwada, rakkabaka, ya hauhawar da kai yadda ya so, ba kai yadda ka so ba. Kalla, ku bari, bal tukazzibuna biddin, ko yan adam kuna kafircewa ko kuna ƙaryata sakamako. Wa inna alaikum lahafizin, tare da cewa akwai masu kiyayewa a kanku, kiraman, masu girma da mutunci, katibina, marubuta, su ne mala'ikun da suke rubuta ayyukan mutane, ya'lamuna ma tafa'alun, suna da cikakkiyar masaniyar me kuke aikatawa.
إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين.
Allah ce innal abrara, lalle bayi masu da'a, lafi na'im, su kam suna cikin ni'ima, Allah sa mu cikin su. Wa innal fujjara, amma bayi da suke da fajirci da ayyuka na barna, lafi jahim, suna cikin wuta, Allah tsare mu. Yaslaunaha, za su shige ta, shine yaslaunaha ay yadkhulunaha yawmaddin, a ranar hisabi, ranar sakamako. Wa ma hum anha bighaibin, ba su zanto masu fashi ko fakuwa ga barinta ba, dole sai sun je. Wa ma adraka ma yawmuddin, me ya sanar da kai abin da ake kira ranar sakamako? Summa ma adraka, sannan dai me ya sanar sheka ma yawmuddin, abin da ake kira ranar sakamako? Sai ta bi.
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, ranar tashin kiyama ita ce ranar da wata rai ba ta mallaka rai wani abu. Ba wani wanda zai ce zai tsaya ma a gaban Allah sai imani da kai, sai kuma aiki na gari. Wal amru yawma idhil lillah, al'amari gaba ɗaya a wannan rana ya tabbata ne ga hannun Allah, shi ke da zartaswa. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Yau da daddare bayan sallar isha'i akwai wa'azi da zan gabatar a unguwar Fizan. Da daddare bayan sallar isha'i kamar ƙarfe 9 zuwa 10, 9 za a fara kuma a tashi 10 insha Allah. Sannan kuma gobe da safe akwai wa'azi na mata da za a yi a nan, wanda ƙungiyar mata na Form 1 suka tsara a nan cikin masallaci ƙarfe 10 na safe. Ni zan gabatar da wa'azin idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.